Na'am, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatu wannan littafi mai albarka, al-usulu min ilmi al-usuli, na wannan babban malamin a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya gafarta masa. In ba a manta ba, muna cikin alkalam. Za mu tashi a wayan kasimul kalam min haithu al-istimali ila haqiqatin wa majazin. Mala ya ce alkalam, magana, yana tana rabuwa ta hanyar amfani da ita zuwa haƙiƙa da majaz. Menene haƙiƙa? Mala ya ce fal haqiqatu, haƙiƙa, hiya, ita ce, al-lafzul musta'malu, shine lafazin da ake amfani da shi, fi ma wudi'a lahu, ga abin da aka sanya masa suna, aka sanya domin wani abu. Mithlu asadin lil haywanatil muftarish ko muftaris. Yace mithlu asadin, kamar zaki ko, lil haywanatil muftaris, ga dabbobi masu farauta. Kaga duk wanda aka ce asad, in ana magana ne akan hakika, ya san me ake nufi, ya san zaki ake nufi. Sai dai in kai wancan ne hasadu sunna, shi wannan za ga wai ana in yanzu zai yi karatu sai a sanya wani zaki ya wani yage baki. To ina ji ko shi ne zakin. Wai idan ra'aita laita, wai menene, idan ka ga allais zaki kenan, wai yana bayyana da haƙwaransa, ko falata zunna anna laisa yabtasimu, kada kai tsammanin shi zakin nan dariya yake. Sai a sanyo a sa zaki yana haka da ha da baki, shi kuma ya dan fito da haƙwaransa, wani baka shi ma kakai tsammanin dariya yake. Kaga sai suka kamanta shi da wata dabba wacce ta kasance mutum ya fi ta karama, ya fi ta mutunci a idan Allah da wajen muminai ma baki ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. An ce asad, duk wanda aka ce zaki ya san me ake nufi. Amma a ɓangaren haƙiƙa an ce zaki zaki ne, an gane? Amma da inda za mu je a ɓangare na majaz, an ce zaki ana nufin jarumi ko? An ce zaki ana nufin jarumi kamar da zai zo mana nan gaba. Amma a nan in dai lafazi ne wanda aka sanya abu domin shi wannan asalin wannan abu, ana cewa zaki zaki ne, gida gida ne, an gane? Tumbin giwa tumbin giwa ne, an gane? Wannan shi ne. Mala ya ce fa kharaja bi qawlina al-musta'malu al-muhmalu. Mala ya ce sai wannan faɗin da muka yi cikin ta'arifin al-musta'mal wanda ake amfani da shi, sai al-muhmal ya fita daga cikin wannan magana. Menene al-muhmal? Wanda ake mantar da shi ko a jefar da shi, a wulaƙanta shi. Fala yusamma haqiqatan wala majazan, ba a kiransa haqiqa ko majaz. Yace wa kharaja bi qawlina fi ma wudi'a lahu al-majaz, sai cikin magana mai fita fi ma wudi'a lahu, manufa abin da Laraba suka sanya sunan hula kaza, sunan kaza kaza. Ya ce sai wannan almajaz ya fita daga cikin maganarmu. Yanzu mun gane majaz ko? Shine lafazin da Larabawa ake amfani da shi wanda Larabawa suka sanya shi domin nuna wani abu. An ce albait, aljidar, al'insan, aljin, kitab, addaftar. Kowa mun san duk abin da Laraba suke nufi da waɗannan ababa, an gane? Saboda haka wannan shine haƙiƙa.
Zai zo mana a nan gaba bayani filla filla. Mala ya ce wa tanqasimu al-haqiqatu ila thalathati aqsam. Wai haqiqa ta rabu gida uku. Da akwai haqiqa lughawiyya, da haqiqa shar'iyya, da haqiqa urfiyya. Haqiqa lughawiyya abinda aka sani a yaren larabci, an ce asad, asad ne. Haqiqa shar'iyya abinda aka sani a shari'a, ko da ya saba urfiya da lughawiyya. Kamar me? Haƙiƙa shar'iyya kamar yadda malam zai gaya mana, an ce alha, an ce misali algha'idu, kaga asali almakan almunkhafid, waje mai ɗan rami haka, wanda in ka zo bayan gida a asali za ka zo kaɗan yi haƙa rami kamar yadda wasu dabbobin suke, an kai sai ka rufe wajen. To wannan wajen shi ake kira al-ghaid. Yau da gobe haƙiƙa shar'iyya, urfiya, a wannan a kenan a lughawiyya kenan ko. To amma yau da gobe sai ya kasance a shari'a an ce al-ghaid abinda ake nufi me bayan gida. Sai al-haqiqa al-urfiyya, wanda a urfa aka san abu kaza. Me al-urf a cikin al'ada ta mutanen waje sun san an ce kaza abinda ake nufi kenan. Kamar mu ce siyan baki, zola za mu je siyan bakin matan malam Nafi'u. To kaga ai ba bakin za mu siya ba ko? Manufa Hausa suna yin haka ne, wata al'ada tasu, wata yanda in an sai bakin nan za ta iya magana, amma ba a siya ba, duk yanda kuka yi ba za ta ce ufan ba, za ta ja baki ta gum. Shine an je an sai baki ko wanda Hausa suke, amma 'yan gargajiya mu ahlu suna ba mai don kawai wani ya je ya ce a malam ma ya ce an za a je siyan baki, abu ne mai kyau ba, abu ne mai kyau ba. Mun sha bayyana mafasid ɗinsa ta yadda za a zo a shiga ɗakinka, watakil a shiga har gadon da za ku kwanta kai da iyalanka har cikin ɗakin, tare da wannan waje ne na sirri. Sannan abu na gaba, ikhtilati tsakanin maza da mata. Sannan abu na gaba, a kallon ma matarka. Sannan abubuwa dai masu yawa na mafasid da yawa. In ma baka samu wani ya ma sata waya ba, ko ya sace amarya waya, sai an gaba tana ina waya ta, abokan agwaye wani barawo da ya sace ko wanda ya rakiya. Allah ya kiyaye. Na'am, mala yace zai mana bayani filla filla. Fal lughawiyya, fal haqiqatul lughawiyya, ita haqiqa ta lugha, mala yace hiya al-lafdhul musta'malu, shine lafazi wanda aka yi amfani da shi fi ma wudi alahu fil lugha, abinda ake amfani da shi a yaren larabci. A yaren larabci za a iya amfani da shi a larabci abinda ake nufi kaza, amma a shari'a abinda ake nufi da shi kaza, ko a ƙarfi abinda ake nufi da shi kaza. Mala yace fa kharaja bi qawlina fil lugha al haqiqa ash-shar'iyya wal urfiyya. Sai faɗin mu da muka ce shine wai wani abu da aka sanya ko ta kalma da aka sanya wacce ake amfani da ita a me a cikin yaren larabci, sai ce sai abin da ya zo na wannan kalma ko shigenta wanda yake magana akan shari'a ko akan al'ada, wannan sun fita daga cikin wannan maganar tamu. Misalu zalika as-salah. Malai ce misali akan haka sallah. Idan an ce sallah kaga menene shi? Mala ya ce mana fa inna haqiqata al-lughawiyya addu'a. A yare na larabci shine me? Addu'a. An gane? Fa tuhmalu alai fi kalami ahli al-lugha. Idan ana magana ne a wajen malaman larabci suke magana a sala, sai a ɗauki ana nufin addu'a ko sai a ɗauke shi a addu'a kenan. Wannan haƙiƙa lugawiyya ko? Amma haƙiƙa shar'iyya an ce as-sala shine wani aiki da maganganu da ake yi wanda ake fara da kabbara a rufe da sallama. Wannan ita ce sallah.
Ina fata an gani. Amma in ala yaren larabci kawai addu'a, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, wa salli alaihim ay wad'u lahum. An gane? Haka nan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, yusalluna. An gane? Kaga as-sala huna as-sana ko addu'a a wajen wasu malama. To haka nan irin wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, idan mutum aka kiransa walima ya halarta, in yana azumi, in baya azumi ya ce, in yana azumi kuma sai ce falyusalli, yayi mai yayi addu'a, ba wai ya miƙe ta na fulfuli a wajen ba. An gane? Falyusalli ay falyad'u, falyad'u. An gane? Na'am. Da haka ki nuna haƙiƙa mai kece lugawiya ko mu kula abin da ya sa mala yake ma wannan bayanin, saboda zai iya yiwa ka samu a cikin wata kalma wata haƙiƙa lugawiya kaza take nufi, haƙiƙa shari'a kaza take nufi. In ana magana ne akan lugha sai mu ɗau abin da a lugha take nufi. In ana magana akan addini ne kuma ba mu da zancen lugha, ga abin da shari'a ta zo da shi, shi ake nufi. Na fata an gane. Na'am. Mala ya ce mana wal haqiqatu shar'iyyatu hiya al-lafdhu al-musta'malu fi ma wudi'a lahu fi shar'i. Haqiqa ta shari'a shine lafazin da aka sanya shi, manufa Laraba suka sanya shi akan me, abin da kai aka sanya shi domin ya bayani akan shari'a, abin da Allah ya sanya da manzansa. An gane? Malam ya ce mana fa kharaja bi qawlina min ash-shar'i, daga shari'a sai wannan ya fitar da al-haqiqa al-lughawiyya wal urfiyya, sai waɗannan suka fita ko? Tunda ana zancen addini ba a zancen lugha, ba a zancen kuma urfi ko? Ana zancen sallah ba za a ce to yanzu al'adar Bahaushe ya yake ruku'i, ana haka? Na mu da al'adar Bahaushe, al'adar Bahaushe yaushe ke fitar da zakka, ba wannan magana. Malam ya ce mana ya ce misalu zalika, misalin da ya ka ya ce as-salatu sallah, kaga ita ba a can ko a urfiya, nan ma shari'a ya ba da misalin ta. Ya ce fa inna haqiqata shar'iyya, domin haqiqata na shari'a al-aqwalu wal af'alu, shine wasu maganganu da wasu ayyuka al-ma'luma sanannu, al-muftatahatu bit-takbir, wanda ake fara da me, da kabbara, al-mukhtatimatu bit-taslim, wanda ake rufewa da sallama. Mala ya ce fatuhmalu fi kalami ahli shar'i ala dhalik. In ka ji malamai suna maganar sallah, wannan ake magana, ana ji an gane ko? Gaji malamai suna ku tsaye da sallah, ba wai ku dinga yawan ta'addu'a suke nufi ba. Abinda ake nufi sallah dai sallah. Sai mala ce wal haqiqatu urfiyya, haqiqa kuma ta urfiyya ta urf, ya ce me? Sai mala ya ce hiya al-lafdh al-musta'mal fi mawdi'a lahu fil urfi, shine wani lafazi wanda ake amfani da shi wanda Laraba suka sanya shi a urfi, manufa a al'ada, kowa ya san wannan an ce kaza abin da ake nufi kenan. An gane? Ya ce wa fa'idatu ma'rifatu taqsim al-haqiqa ila thalathati aqsam. Fa'idar sanin waɗannan rabe-raben guda uku shine me? Shine an taj'ala
Ba fa misalin urfiya ba.
Fa kharaja fil urf al-haqiqatu al-lughawiyya wa shar'iyya. Sai da muka ce fil urfi, sai haƙiƙa ta lugha da ta shari'a ta fita, ba ta cikin wannan mawdu'in nam. Mala ya ce wa kharaja bi qawlina, mun gama ko? Misalu zalika, misali haka addabba, dabba. Kaga an ce dabba, Mala ya ce fa inna haqiqata al-urfiyya zat al-arba min al-hayawanat, ma abociyar a haƙiƙa ta urfi na ce na ga dabban nan manufa mai tafiya da kafafuwa huɗu ko ragotin kiyasa wane ne zaki da haka duk dabba muke kiransu hadda Hausa ma. Sai mala ya ce mana fatuhmalu alai fi kalami ahli al-urfi. Idan mutane ne al'adance suke magana zai kai na ga dabban nan, wani ba na ga ragonka ko tinkiyarka ko akuyarka ko babu laifi haka. Amma za mu ga wasu ofi na 'yan gayu su kuma da ya ina dabban nan tana gida, wai matarsa kenan. An gane shi ne dabba. Yadda in ka matse shi in ya san addini sai ce ai kowa ma dabba ne. Ya ce kullu man ya dubba alal ardi fa huwa dabba. Allah ya ce inna sharra dawabi inda Allah as-summu al-bukm alladhina la yaqilun wa alladhina kafaru aw ta'ala. An gane? Na'am. Mala ya ce mana fa ya ce fatuhmalu alaykum wa fa'idatu ma'rifatu taqsim al-haqiqa ila thalathati aqsam. Fa'idar sanin cewa haqiqa ya rabu kashi ukun nan da muka ambata, mala ya ce an nahmila kulla lafzin ala ma'anahu al-haqiqi fi mawdi istimali, shine mu ɗau kowanne lafazi a ma'anarsa ta zahiri idan mu sanya shi a inda ya dace. An gane? Yanzu duk wanda ya ce da kai raja'atu min al-gha'id, na dawo daga al-gha'id, daga ina kenan? Daga bayan gida. Ba za ka ce a yana nufin al-makan al-munkhafid ko ba ka ba? Saboda yanzu yana magana ne akan haƙiƙa shar'iyya, haƙiƙa shar'iyya. An gane? Na mala ya ce mana, mala ya ce fa yuhmalu fi istimali ahli lugha ala al-haqiqa al-lughawiyya wa fi istimali الشرعي على الحقيقة الشرعية وفي استعمال أهل العرف على الحقيقة العرفية. ما ليتي سي أي أمفاني. Idan ka ji misali malamai da suke magana akan misali al-ghaib, sai ka ɗauka abin da ake nufi mai al-haqiqa a shar'iyya. Idan ma larabawa ne kuma malamin lugha yake magana akan al-ghaib, sai ka ce mai, sai ka ce al-haqiqa urfiyya. In kuma malaman larabci ne ba, sai ka ɗauka al-haqiqa al-lughawiyya na larabci, wanda mun yi bayanin bambancinsu, mun yi bayanin bambancinsu. Mafi yawanci bi sun faɗuwa akan abu ɗaya, ba ukun da dama ba su haɗuwa, kama as-sala, addu'a fil lugha. An gane as-sala shi kuma shine mai wani ayyuka da maganganu wanda ake yin su da niyyar bauta, ana fara da kabbara, ana rufewa da sallama. An ga a yake na a shari'a. To amma a ofi ba wani zancen sallah ko ofi ba zancen sallah. To haka nan za ka iya samun wani abu ya haɗe tsakanin ofi da haƙiƙar shari'iyya ko lugawiyya. An gane ko? Duk wannan ana iya samunsa. Almuhim dai waɗannan ababen ya zama wajibi mu kiyaye su, domin shi ne zai taimaka ma wajen tafsiri na alƙur'ani mai girma. Da yanzu haƙiƙa ka san alhaƙiƙatu al-lughawiyya ne ko urfiya, ka zo kana tafsirin ƙur'ani sai ka dawo tafsiri na ƙalaƙatu, kamar da sa'asa da suke, sai a jama aya aya ce, sai a fassara ma ita gundarin larabcin, An gane? Fala junaha alaihi inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Sai fasara babu laifi da ya dawafi a Safa da Marwa. Kaga an ce ba laifi, an ɗauka al-haqiqa ne al-lughawiyya. An ce aljunah laifi kenan ko? Wala junah ba laifi. Amma mun koma al-haqiqa a shar'iyya, yana nuna mana a wajibi ne ma zancen in wannan ba laifin ne, in dai wannan laifin ne da akwai shi, in dai ba kai ba da laifi. An gane? Amma wanda ba laifin aka kore shi ne muka ambata a karatunmu na ba, shine cewa da kafin zuwan musulunci arna sun kasance mushrikan Maka suna ɗawafi tsirara tsakanin Safa da Marwa. To da musulunci ya zo kuma sai musulmai suke kyamatar yin wannan aiki a yin Safa da Marwa, saboda aiki ne asali mushrikai suna yi. Sai Allah ya kore masa damuwan nan ta zuciyarsu ta kau, cewa wannan ibada ce wacce ake girmama Allah a cikinta. Saboda haka duk wanda yake dai aikin hajji ko umara, lalle lalle ya tsawafi. Ina fata an gane. To amma kaga da ba koma alhaqiqa a shari'a ba, in ka tsaya lugawiya, to haƙiƙa za ka yi wa Allah da manzansa ƙarya akan abin da za ka faɗa ka ce wai haka Allah subhanahu wata'ala yake nufi da wannan magana. Da haka almuhim dai mu kiyaye waɗannan rarraba-rarraba. In mun kiyaye sai komai ya zo mana da sauƙi, mu gane al'amura masu yawa. Kuma da in mun zo almajaz, wasu bayanai za su zo mana filla-filla da misalansu da kuma kuskurantar da malam da ya yi ga wasu wanda suke amfani da irin wasu misalai suna sanya a ɓangaren majaz. Sai a ce majaz malam asali waɗannan abubuwan kamar da za mu yi a nan gaban mun gama wannan littafi da wani littafi da za mu sanya, zan yi talhisinsa, shine usulul fiqh inda ahli sunnati wal jama'a. An gane? Su mabiyanci sun kirkiro wannan ne domin kore siffofi na Allah. An ce ar-rahman alal arshi stawa, sai ce ai wannan majaz ne. An gane? Abinda ake nufi yadullahi ai qudratullah, majaz ne aka ce yadullah, ai istiwa bi ma'ana istila ko istaula, abinda ake nufi kenan. Amma wancan alal majaz ne. Da ababe makamantansu za mu bayanin yadda abin yake da kuma ƙarerayin da suka yi da kuma amfani da suka yi da majaz wajen ƙaryata ayoyi da hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu.